لله رب العالمين، والصلاة وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اليوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ما بعد، dukkanin godiya ta tabbatar ma Allah masarki ya halicce mu, ya shiryar da mu zuwa addinin mu. Babu wata Allah madaukakin sarki ya muna sanya mu mu cikin rubuta Alƙur'ani, littafin da duniya fi mai daraja ilimi irin shi ba. Da yawa daga cikin mu abin da ya fi a matsayin babu shakka dukkanin abin da shi idan dai muka nasu muka bani za mu tar bani kamar abin da kwafis ba an halicci duniya shekara biliyan 16, biliyan 17 da suka gabata, wanda a can da su ne muna da cewa a Alkur'ani madaukakin sarki ya ce ya halitta fi sittati ayyam, a cikin kwanaki 6. Su kuma sun gano cewa kwanaki 6 ba ne, shekaru biliyan 16 ne zuwa biliyan 17. To wanda daga baya sai ga shi bincike-bincike sun samu malamin kimiyya wanda suka ce shi ne gwarzo malaman kimiyya na wanga zamani, Albert, ya zo da abin da ake kira theory of relativity. Daga cikin relativity akwai relative time. Ya lokaci a doron ba daidai yake da lokaci a planet ba, kamar Jupiter, Mars, Saturn da makamantansu. Aka samu bambancin lokaci tare da bambancin bagire, wanda ma sai ga Big Theory ya nuna cewa lokacin da ake halitta duniya ba daidai ke da da muke da shi yanzu ba, kuma nan gaba ma lokacin gaba da canzawa za a kai lokacin yini ɗaya bai kai da waɗannan da muke da su a yanzu ba. Suka fitar da formula, suka yi lissafi, suka yi lissafi, suka gano sake halittar duniya lokacin wannan lokacin ya fi yanzu tsawo. Minti ɗaya a lokacin da ake halittar duniya, wanda suke cewa moment of Big Bang, yana daidai da tiriliyan 1 na wanga lokacin. Don haka yini ɗaya yana daidai da yini tiriliyan 1, shida yana daidai biliyan 6 kenan. To waɗannan yin nan tiriliyan 6, idan aka buga divide by 305.25, shekara guda ke a samu ya tashi shekara 16,400, wanda yake yana tsakanin wannan rai cosmologist ne. Bugu da ƙari, akwai bincike da dama da suke gabatarwa, waɗanda sai ba sun gabatar da sa nan su a cikin Alƙur'ani. A shekarun ba space explorers wanda suka shiga cikin sararin samaniya, suka shiga sai suka ji wani, suka dawo suka ce akwai intelligent beings wanda suke rayuwa a cikin sararin samaniya. A zance kuma zancen ga alama wani yare wanda yake na masu hankali. To sai ga shi bincike ya zo musu daga Alkur'ani mai girma cewa wannan zancen da suka ji halittu da madaukakin sarki a cikin sama, kuma waɗannan halittun suna zance. Shi ne ɗaya daga cikin mamaki su sai a wannan ƙarnin ko wannan ƙarnin kuma ta kashe kuɗaɗe masu yawa da amfani dama mai yawa suka na cewa akwai wasu halittu. Amma Alƙur'ani ƙarni 10 suka wuce ya ba da labari akan wannan. Daga cikin suka ce babu shakka wannan tabbaci ne na cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Abin da ya faru na wata iktarbati sa'a wa shaqqal qamar, duniya ta kusa ta tashi, wata ya tsage. Wanda malaman geology da kuma malaman asibiti suka ce bai yiwa tsage. Wata yana da cikin astronomical bodies waɗanda akwai forces ɗin da ke tare da shi waɗanda ba a ci ya taɓa tsage ba. A haka suka tafi suna karyata da Alƙur'ani. Shi na tafiya sai ga shi ƙasa Amerika ta tura da masu binciken sararin samaniya suka je cikin wata. Aka zo ana hira da su a cikin kafafen watsa labarai. Shi ne fa wani ya baya ya ce, ni duk abin nan da kuke ba ku burge ni. A ce makudan kuɗi dala ɗaya har dala miliyan 100 a shiga wata Domin a kafa tuta a yi wasu abu waɗanda ba muhimmai ba. Ga wasu ƙasashe can yunwa, matsaloli da su kashe su, maki a ɗauki kuɗi an koma ana kashe su ga aikin banza. Sai suka ce ai ba yawo kawai su ba, bincike ne na kimiyya, kuma a binciken gabatar na kimiyya sun gano wani abu cikin wata. Shakka da abin a kashe waɗannan kuɗin domin a karantar da mutane cewa wannan abin da suka gani cikin wata gaskiya ne, to da musu imani ba. Ya ce menene? Sai suka fitar da hotuna, wata ya taɓa tsagewa cikin tarihi ne, ga inda aka haɗa shi, wanda littattafan duniya ga baki ɗaya babu wani littafi da ya zo da wannan labarin in ba Alƙur'ani ba. Sai wani littafi da suka gano a cikin wata library a ƙasar India, wanda littafin ya zo da cewa wannan watan ya tsage wani sarki da ake kira King Chakravarti a ƙasar Malawa cikin India, wanda lokacin da wata yaki ya ga watan, jama'a suka ga watan, sai tara 'yan majalisar shi, ya ce to abin da yake so su yi mishi fatawa kan tsagewar watan nan, me yake faruwa? Sai suka ce to su a tarihin addinansu an karantar da su cewa wani manzo zai bayyana a ƙarshen zamani, wanda bayyanar wannan manzon zai sa wata ya tsage, kuma wannan manzon shi kaɗai ne hanyar shirya a lokacin. Jan haka sarki ya kikkin tsakanin shi ga baki ɗaya shi to ya bar Indiya, ya yi ƙasar da wannan manzon yake, ya kama hanya akan hanya Allah madaukakin sarki ya kaddara shi, wanda har yanzu kabarin shi yana cikin Indiya din, ana kuma zuwa har ziyarar kaburburan ga ainihin mutanen da suke zuwa. To akan samu irin waɗannan, akwai abubuwa da dama waɗanda suke suna cikin Alkur'ani mai girma, amma saboda rashin bincikawa da rashin mayar da hankali kansu, sai mu riƙa ganin su baƙin abubuwa, sai mu riƙa ganin hikimar waɗannan Yahudawan da suke zo mana da su, alhalin kasancewar ƙarnuna da dama da suka wuce, 1400 years ago, waɗannan abubuwan suna cikin Alƙur'ani. Akwai taron da aka yi a Diyama wanda aka tara scientific da dama, suka zauna suka tattauna kan matsalolin addinai da kuma abin da ya shafi science. Malaman geology suka tashi suka ce babban theory na geology, na theory of plate tectonics, yana cikin Alkur'ani. Gashi ya fito ga fili cewa da ƙasa da take mu na Najeriya haɗe muke da ɓangaren Latin America, aka samu wasu forces suka raba ƙasar, tekuna suka fito. Sa'annan malaman anatomy suka miƙe, su Kate and Moore, suka hito da bincike-bincike anatomy duka, kuma gashi a cikin Alkur'ani, wanda daga ƙarshe wasu professors ma suka miƙe wurin suka musulunta. Akwai professor da na saba ba da misali, shi chairman ne na Department of Anatomy a ƙasar Thailand, jami'a da ake kira Chiang Mai University, ƙasar Thailand. Shi ne miƙe ce to lokacin da dai Muhammadin nan ya rayu, wanda ya zo da Alƙur'ani, lokaci ne wanda yake ko wannan simple hand lens babu, balle batun microscope, balle kuma sauran kayayyakin bincike. Sannan ya iya zuwa da bayani mai ban mamaki, ilimi mai zurfi irin wannan a kowane ɓangare, geology ne, anatomy ne, physiology ne, ina yake babu shakka there must be a supernatural being behind him wanda shi ke sanar da shi abubuwan da yake karanta wa mutane. Ya ce don haka it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Don haka dai a taƙaice, kimiyya da addini babu shakka abu ɗaya ne, illa 'yan abubuwa kalilan waɗanda su malaman yamma suka yi ƙoƙari su shigo da su cikin science domin su raba shi da addini, wanda kuma wannan yunkurin nasu Allah madaukin sarki ya sa bai nasara ba, domin ku gashi nan kullum sai da bayyanuwa yake, lalle Alkur'ani gaskiya ne, kuma kimiyya tare take da Alkur'ani a koda yaushe. Allah madaukin sarki ya taimake mu ya kuma taimaki addinin Musulunci da dukkanin masu taimakon addinin Musulunci.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.